Wato akwai wata mas'ala da za ku ga Wahabiya suna yaɗawa yanzu, wanda suka ɗauke shi abin trending da za su ɗauki hankalin mutane. Suke cewa an gayyato wani sufin Balarabe wanda ya zo ya rusa ɗariƙa baki ɗayanta, ya rusa aƙidar ɗariƙa, ya kore dukkanin abin da ɗariƙa ta tabbata a kai. Saboda kun san shi ba Wahabi abin da yake faranta masa rai, ya ji an rage darajar manzon Allah, ko a ƙaryata wata kususiya da Allah ya wa manzon Allah, ko wata mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin alkhairan annabi da girmansa da darajarsa da ɗaukakarsa, to so suke su ji an rage. To a lokacin ka faranta musu rai, lokacin kayi sunna, kayi daidai. Saboda haka wannan Dr. Bilal El Hilal El Hilak ba sufi bane, ba wahabiye ne. Sannan a cikin maganganunsa da ya akwai abubuwan da su suka gina akai kuma ya rusa, akwai abubuwan da kuma ɗariƙa ta ginu a kansa ya rusa, ya kore, ya tabbatar da shi abin da yake gani ne a fahimtarsa. Magana ta farko akan cewa abin da muka yarda da shi a cikin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shine farkon halitta, ya ce ba haka bane. Sannan an halicci annabi da gundarin hasken Ubangiji, ya karyata wannan, ya tabbatar da tashi hujja a irin tasa fahimtar, cewar an halicci annabi da gundarin hasken Ubangiji ba gaskiya bane, amma dai annabi yana da haskensa da Allah ya bashi, amma an halicci annabi ne da a cikin jinsi na mutane, a matsayin mutum aka halicce shi, amma basharun shi ma'ana yana da bambancin halitta da sauran mutane. To mu dai a wurinmu abin da muka yarda da shi cewa annabi ba mutum ne irin sauran mutane ba, kuma halittarsa ta bambanta da ta mutane. Sannan mun yarda da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da hasken Ubangiji aka halicce shi, kuma babu wanda ya isa ya canza mana wannan aƙida ko wannan fahimta tamu, tunda wannan Balarabe ba annabi bane. Tun daga kan manzon Allah an ɗauke wahayi, shine cikamakin annabawa, shine annabi na ƙarshe kuma wanda aka yi ma wahayi na ƙarshe. So fahimta ta gaba kuma ya ce ba annabi ne farkon halitta ba, ruwa ne aka fara halitta, daga ruwa sai kuma al'arshi. Sannan abinda Wahabiya ta ginu a kansa cewa Allah yana kan al'arshi, Allah ya daidaita akan al'arshi, ma'ana yana sama akan al'arshinsa zaune, ya kuma karyata wannan. Amma kun ji ba sa yaɗa wurin, sun rufe wa mutane saboda son zuciyarsu. Iya inda suka ji an mangaru wasu shine suke yaɗawa, suke cewa ai gashi a gaban su Malam Junaidu ake wannan magana, amma sun kasa karyatawa. Ya ɗauki zafi, ya cire hula, ya yi hamma, ya wannan duk dai za ku gani, most especially masu hawa kan social network a ɓangaren Facebook za su ga ana yaɗa wannan, amma ba su gane ma'anar yaya al'amarin yake ba. Hakan yasa muke son mu dan haska. So sai ya rusa wannan, ya ce Arrahmanu alal arshi stawa, yana tabbatar da cewa girman al'arshi da Allah ya daidaita shi bai taɓa rubtowa kan al'umma ba, duk girmansa da faɗinsa ya ma wuce a auna, amma Allah ya riƙe shi da cikin ikonsa da mulkinsa ya daidaita shi ya tsaya, wanda wata kuma ya tsaya a jikin al'arshi kamar a ce wato ɗigon ruwa ne ya faɗa cikin teku. Haka duk girman watan nan da muke gani haka yake a ƙarƙashin al'arshi. Yadda Ubangiji ya daidaita halittar saman al'arshi kenan. Kaga ya ruguza aƙidar da Izala ta ginu a kansa cewa Allah yana sama kuma akan saman al'arshi. To alhamdulillah, sai mu je abu na gaba. Ya kuma yi magana akan tawassuli da manzon Allah, saboda darajar da girman da Allah ya wa manzon Allah ana tawassuli da shi kuma Allah ya amsa. Kaga ba su yaɗa wannan ba. In dai har ya rushe ɗariƙa, to nan ma Izala ta rushe. In ya mangare mu can, kuma ya mangare ku anan. Saboda haka Dr. Bilal El Hilak ba wahabiye ne, ba sufi ba ne. Ta iya yiwuwa ma ba gayyato shi aka yi ba, tafiya ce ta kawo shi, ya zo ya sauka anan dan yayi majalisi a ƙaru, wallahu alamu. Wasu ba dai tana iya kasancewa. So wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da za ku ji suna yadawa, ya zo ya rusa ɗariƙa, ya kaza. Babu wanda ya isa ya zo ya rusa mana ɗariƙa ko abin da muke gani na darajar manzon Allah ko muka gino a kansa na son waliyai, saboda fahimtarsa ya rushe abin da yake ganin ba daidai bane, ya tabbatar da abin da yake ganin shi ya yarda da shi. Saboda za ku ga suna ɗauko hotunan Mai Tajul Izi akan maganar hasken da ya faɗa kwanaki, har suka yi wata muƙabala wacce dai aka tashi ma ba a fahimci juna ba, cewa an halarci annabi da haske. Za ku ga suna ɗauko hoton Mai Dabin Tsiya, shi ma suna ɗorawa a matsayin shine da gaskiya, saboda wannan mas'alar ta tabbatar musu ko kuma ta bambance musu abin da suke so su ji.